A cikin wannan bidiyon namu na yau, idan ka biyo ni step by step, zan nuna maka wannan hanyar da za ta yi matuƙar burge ka, wacce za ka rinƙa canza hotonka ya koma irin waɗannan hotunan da kake gani. Za ka rinƙa gani, na san kana cin karo da irin waɗannan hotunan a social media account ɗinka. Za ka yi ta ganin mutane suna ɗaura hotuna irin waɗannan, amma baka san ya za a yi kai ka ƙirƙiri wannan hotunan ba. Yanzu idan ka duba za ka ga irin wannan hotunan. Idan ka duba ka gan su, yanzu wannan hotona ne, kun gani? So kun gan su nan, duk za ka iya maida hotunan ka kai ma su koma irin waɗannan. So mutane suna ta ganin ya ake, amma suna ta gani ana ɗaurawa a social media, amma ga wasu ma suna karɓan kuɗi 500 duk guda ɗaya. Idan za a yi maka, a ce ka ba da 500 a yi maka guda ɗaya. Wasu suna karɓar 300, wasu 200 su yi maka duk guda ɗaya. So shi yasa na ga cewa tunda na ga mutane suna son abun, ya kamata in nemo muku application ɗin da ake amfani da shi ko website ɗin da ake amfani da shi, domin in kawo muku kuma ku gani, ku rinƙa amfani da shi kuna yi, ba sai kun biya kuɗi an yi muku ba. Don mu abin da muke koya muku a nan komai free ne, ba ma karɓar kuɗi domin mu ce za a koya muku abu, don haka free ne. So wannan insha Allah kai ma zan nuna maka hanyar da zaka bi kai wannan abun a cikin sauƙi. So abin da zaka yi shine, zan ajiye maka link ɗin application ɗin a ƙasan description na wannan bidiyo, sai ka bi domin ka ɗauko shi kai tsaye. Ok, so abin da zaka yi shine, kai tsaye da ka ɗauko application ɗin, sai ka zo ka shiga cikin shi kamar haka. So wannan shine application ɗin da kake gani, za ka gan shi, gashi nan da hoton wannan matar a jikin shi, an ɗaura shi, shine Photo Lab sunan shi. Na san a jikin logo ɗin abin na jikin hoton za ku rinƙa ganin ana sa Photo Lab kamar haka. Idan kowane hoto za ka ga gashi nan an sa Photo Lab a jiki a nan gefe, gashi nan kun gan shi nan, Photo Lab za ku ga an rubuta a jiki. So kai ma abin da za ka gani shine sai ka zo ka shiga cikin Photo Lab. So amma make sure akwai data akan layinka, domin ka san wannan AI generating ne, ma'ana artificial intelligence ne, wanda da shi ake amfani ake yin wannan abun. So don haka iya da buƙatan data. So kuma abin da nake so in maka albishir da shi shine wannan free ne, ba na kuɗi ba ne, ba a biyan ko fuska a cikin wannan application ɗin domin ka yi. Mafi yawanci AI idan ka shiga za ka ga ana biyan kuɗi domin a yi amfani da su, but wannan free ne, free ne. So don haka baka da matsala. So abin da zaka yi shine kawai zaka zo ka nemo template ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Ga template ne kala kala, I mean irin duk wani design na kaya da kake so ka yi amfani da su za ka gan su a nan gurin. Idan mace ce kai, ga kayan graduation nan, ga kayan gida, ga kaya na turawa dai kala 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 kala, za ta gan su, ga su nan. Idan namiji ne kai, ga kaya na irin su kaya na maza, ga su nan kala kala kala, duk ga su nan zaka gani su, suka zaɓi wanda kake so kai ma ka yi amfani da shi. Let's say za mu yi amfani da wannan, to sai mu taɓa shi kamar haka. So da zarar mun taɓa shi kamar haka, zai buɗe mana, sai mu jira kamar haka, zai kawo mu guri kamar haka. So zai tambaye mu mu ɗauki hoto mu sa, zai ɗauke mu mu nemo hoto a cikin wayar mu sai mu yi amfani da shi. So let's say zan ɗauki wannan hoton a matsayin example na wanda zan yi amfani da shi kenan. So na ɗauki wannan hoton, sai in taɓa shi kamar haka. Da na yi clicking ɗin shi, zan jira a nan gurin kamar haka. Na gaya muku na free ne, zan kawo muku talla, sai in danna cancel. So da zarar na danna cancel, zan jira shi a haka. Gashi nan yana mun generating, zai ɗan ɗauki ƴan sakanni haka kafin ya gama. So da zarar ya gama, zai kai ka guri kamar haka. A nan gurin shine zai tambaye ka cewa shin ya kake so abin ka ya kasance. Da farko idan ka duba, zai tambaye ka a tun da ka ɗauki na maza, kai tsaye na maza ne, an da na mace ne, mace zai kai ka nan kai tsaye. Kun gani, na mace gashi. So amma da yake kai namiji ne, kai tsaye sai kai ka wajen maza, gashi nan male. So a ƙasa kuma idan ka duba, za ka ga inda aka sa colour ɗin nan, ga su nan. Kana son gashin ka ya zama baƙi ne ko fari ko haka dai, gashi nan kala kala. Gashi ne wannan, wannan hoton gashi ne, kun gane ba? So a bar shi a baƙi kenan. Sai ka zaɓi kuma ya kake so kasance. Kana so a barka ne mai ƙwalƙwal, ma'ana wanda ba gashi a kan shi, kuma wanda aka yi masa aski ne gashin shi daidai misali, ko kuma a'a gashi mai saje da shi nan da sauransu. So let's say zan ɗauki wannan, shine abin da nake so. To da na zauna, sai in danna alamar proceed ɗin nan. Gashi nan a ƙasa an sa proceed, wata alamar kibiya tana nuna mun a cikin koren rubutu, sai in taɓa shi akan, sorry, na'am. So bari mu jira ya ɗan gama generating. Na gaya muku ya ɗaukan few minutes. So yanzu kamar yadda kake gani, gashi ya min generating hotuna aƙalla wajen kala 10 waɗanda duk suke ɗauke da sun canza min kama. Gashi nan da kuke gani, kun gan su nan, ga su nan kala kala. To sai ka zaɓi wanda ya maka a cikin su kawai, sai ka yi downloading ɗin su. For instance, a ce wannan ne ya mun, wannan na farkon. Kawai ga alamar downloading nan a gefe, ga alamar downloading nan, sai ka taɓa ta. Kana taɓa ta, shikenan, ya gama downloading kai tsaye. Kun ga ya ce ma "Save to gallery, save to gallery". Ya riga ya save zuwa gallery ɗina. So wannan a taƙaice shine hanyar da ake bi ake amfani da wannan application ɗin. Abin da zai faru shine, yanzu let's say za mu ɗauko wani abun kenan. Bari mu ɗauko wani, sai mu ƙara gwada muku mu gani. Bari mu koma baya. Let's say kamar na ga wani, yau ga wani nan a nan gurin. So kun ga na ɗauki wannan ko? So yanzu abin da zan je in nemo hoto na, Sai in sa shi. Let's say zan ɗauki wannan hoton. Na ɗauki wannan hoton, sai in danna alamar next ɗin nan. So zan jira, sorry, na gama processing. Bari ya gama processing. Almost done. So yanzu sai mu jira mu cancel ɗin wannan tallan. So kamar yadda kake gani, gashi nan yanzu kai tsaye kun ga ya maida mana wannan hoton zuwa wannan kalar. Gashi nan kun ga ya sa mana hular da kayan da komai da komai lafiya ƙalau ba tare da wata matsala ba. So a taƙaice wannan shine abin da ce zan nuna muku. Na san wannan bidiyon zai matuƙar burge ka. Kada ka manta da yin liking da yin subscribing da sharing na ƴan uwanka, domin kamar yadda ka gani ka amfana, su ma su gani su amfana. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. This is MB Tech.